Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Mahukunta a Iran sun sanar da sunan Ayatollah Ali Reza Arafi a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar na wucin gadi. Bisa ga dokokin ƙasar Iran, majalisar manyan malaman ƙasar wacce al'ummar Iran ke zaɓa a duk shekaru 8 ce za ta zaɓi sabon jagoran addinin. Ayatollah Ali Reza Arafi mai shekaru 67 zai jagoranci Iran har sai an kai ga zaɓen sabon jagora. Mahukunta a Beijing sun yi tir da hare-haren Isra'ila da Amurka a Iran wanda ya sanadiyar mutuwar jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. China ta ce kisan jagoran babban laifi ne ga 'yancin Iran a matsayinta ta ƙasa mai cin gashin kanta. Sanarwar ma'aikatar harkokin wajen China ta ce an yi fatali da ƙa'idojin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma dangantaka ta ƙasa da ƙasa. China ta ce halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya akwai buƙatar dakatar da shi kafin ya janyo mummunan yanayi a ɗaukacin yankin. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya soki kisan gillar da aka yi wa jagoran juyin juya halin musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei a matsayin cin mutuncin dukkanin dokokin ƙasa da ƙasa. Putin ya mika saƙon ta'aziyyarsa ga shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian. Babban jami'in diplomasiyyar China ya tattauna da takwaransa na Rasha Sergei Lavrov, inda dukkaninsu suka yi tir da hare-haren Amurka da Isra'ila a ƙasar Iran, tare kuma da buƙatar ƙasashen duniya da su ma su yi tir da wannan al'amari. Beijing dai ta umarci 'yan ƙasarta da ke Iran da su gaggauta ficewa daga ƙasar. Ta ce za su iya shiga ƙasashen Azerbaijan da Armenia da ma Turkiyya. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya nuna damuwa matuƙa akan harin Isra'ila da Amurka akan a wata makarantar 'yan mata da ke Minab da ya sanadiyar rayukan ɗalibai sama da 100. Asusun ya ce hare-hare kan fararen hula da ma wurare irin makarantu na zama manyan laifuka na ƙasa da ƙasa. Aƙalla ɗalibai mata 108 ne aka kashe a harin roka da aka kai a kudancin ƙasar, a cewar majiyoyin Iran. Kamfanin dillancin labaran Iran ya ce wani harin ya sake fadawa wata makarantar firamare ta mata a lardin Hormozgan, inda aka ji wa ɗalibai mata da dama rauni. UNICEF ya yi kira da a dakatar da lugudan wutan da ake yi cikin gaggawa. Kazalika ya yi kuma yi kira da ga dukkanin ɓangarorin da ke da ruwa da tsaki a rikicin da su yi taka tsantsan da yin aiki da ka'idojin jin kai na ƙasa da ƙasa da kuma haƙƙin bil'adama. Rahotanni daga Islamabad na ƙasar Pakistan na cewar dakarun sojin ƙasar sun bayyana kai wasu manyan hare-hare a cibiyoyin sojin ƙasar Afghanistan. Ma'aikatar tsaron Afghanistan ita ma ta ce ta kai nata hare-haren ta sama a kan sansanonin sojin Pakistan biyu, wadda ta kira a matsayin martani ga hare-haren Pakistan. Kakakin rundunar sojin ƙasar ya kuma yi iƙirarin harbo wani jirgin yaƙin Pakistan a lardin Nangarhar da ke gabashin ƙasar Afghanistan, tare kuma da kama matukin jirgin saman da ransa. Islamabad ta yi iƙirarin kashe sama da sojojin Afghanistan 300 tare da raunata wasu sama da 500 tun daga ranar Alhamis da rikicin ya barke a tsakaninsu. Islamabad ta sha zargin Kabul da ba da mafaka ga mayaka game da goyon bayan Taliban na Pakistan, zargin da ta sha musantawa. Turkiyya ta jagoranci tattaunawar zaman lafiya a watan Nuwamban shekarar 2025 da ta gabata, sai dai an gaza cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta mai ɗorewa. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. A yi sauraro lafiya.
Nan mai tattare da kwama-kwamai da ake cewa dokin iska ɗan filinge, wani dokin da ya sha kyautuka daga wasu ƙasashe na yankin yammacin Afirka.
Sannan muna tafa da tarihi Epstein da sunansa ya tashi kan duniya bayan bankaɗe-bankaɗen badalar da ya aikata, har ma da sharholiya da sauran manyan masu faɗa a ji a duniya.
Sai ku kasance tare da mu don jin ƙarin bayani.
Na wani sarki na Hilinge. To cikin sukuwan ne yake kama a ce dukan farashin da an kasa, a ce dai wannan price ne da aka sa wajen tsukowa shine ke amshe su. Doki ko ya san shi, iskan shine kamar guduwa da yake, irin guduwar da yake da tukunci da yake tsamu in an yi tsukuwa, don saboda shine an ka sa mishi dokin iska na wani sarki ne na Filinge.
Dokta, akwai dokin nan koko dai kawai sai magana shi da ake yi?
A yanzu dokin ya shiga cikin, sai a ce tarihi. Ya zama tarihi gaskiya, amma ya kammala, ya daidaitu tun da an kai shi ko ina. In kun saurari wannan waƙa na Ibrahim Narambada, shine ma ya hidda ma sunan sosai ma, ya sami shi dokin iska dan Hilinge. Da ana kai shi tsukowa, yana ce cikin wakan an kai shi Ghana, an kai shi Nigeria, an kai shi Yawuri, yake sarkin Yawuri ya yaba. Ko ina da an kai shi sai ya samu prize kin. To cikin wannan Shi yake zama lamba one.
Shi yake zama lambuwan.
In ya samu kenan tukunci, shi ya hidda sunan kasa ta Hilinge. Lalle ana cikin haka ne sai mutane sun kai nazari, sun ka ce to wannan doki da ya suna haka, ka a bar shi ya ta cikin tarihi hakan ga, sai mu maida shi. An ka samu mutane wanda sun ka zo sun kai wani taron gangami, sai a ce ga horon shi festival.
Ina alakar wannan doki na iska dan Filinge da shi wannan mawaki Narambada?
To alhamdulillah, shi Narambada shi mawakin na wajen sarki ne. Kenan ya ga kaman doki ya yi suna, sai ya hidda mushi wannan waƙa. Ya sa kuma mutane sun kai la'akanci da wannan doki, lalle lalle ya hidda sunan Hilinge, sai an ka aza shi hakan ga, an ka maida shi kaman wani abun tarihi, abun gwadi, kuma abun alfahari. Kun san doki a tarihi ba ƙaramin abun bane na mutanen ko al'adun Hausa ko kowane al'adu na kasanmu ta Jamhuriyar Niger, sai mu ce ma kowane al'adu ta ƙasashen Afirka. Don a lokacin da da doki ne ake tahe-tahe, da doki ne ake tahen yaki, da doki ne ake komai. Yanzu da an ka rage, yana yiwa ba yi aiki da wannan doki a zuwa ko tahiya ko yaki. Yanzu an ka riƙe sunan, an san da lalle lalle wanda yake riken doki kamar ya kai namiji. A da ko yanzu ma riken doki ba ƙaramin aiki ba ne. Kenan an ka maida shi kamar wani abun alfahari, an ka sa shi, sai an ka maida shi wajen tsukuwa. In wani doki ya tsere ya samu, sai a maida shi a bashi wannan price.
Mai tambayar ya ce a binciken da masana kuka yi, anya wannan doki ba dokin iska ba na iska ba ne ba, ko doki ne na zahiri na dabba?
Lalle sai a ce an kai dimbin tarihi, an kan maida shi ma wannan irin a ce ba dokin kaman na ainihi ba ne, amma sai a ce yanda an kasan tarihi wannan doki lalle doki dai ne, amma ya kai doki tun da inda an kai shi wajen tsukuwa sai ya yi galaba. Shine yasa an ka maida shi dokin iska, don saboda irin gudu da yake, don saboda irin kuzari da yake, in an kai shi ba ragon doki ba ne, yana samu ya ci galaba.
Ina dokin iska dan Filinge ya gamu da Narambada, kuma a wata sukuwa ce ya mishi wannan waƙa?
Shi da an ka sani wannan waƙa na Ibrahim Narambada, an san da dai shi mawakin sarakan Hilinge ne. Ya yi wannan waƙa don saboda ya tuna kamar cikin waƙa yana gwadi ko ina in an kashe wannan doki yana galaba, ya zama na harko. Ya sa Ghana, ya sa Nigeria, ya sa Niger, ko ina dai ya ce dai wannan doki bai kwanta da hannun daman shi, inda ya je sai ya samu galaba yadda wannan waƙa.
Ya bari gobe ta zanta banza. Dawaki na suka sun kwan haniniya, bari gobe ta zanta banza. Dokin irka dan Filinge. Ko bisa turke. Dan da kai ka gudu kai ka cila da gudu. Sarkin gobe na da dokin irin dokin da ya yi suna ya suna ana dan malam fa. Dokin sarkin Isa ya yi ƙoƙari, duk Zamfara sun ji daɗi.
Tura da sarkin musulmi na baɗan Hilinge.
To Muhammad, da wannan kuma za mu je ga tambaya ta gaba da ta fito muna daga ɗimbin masu sauraron DW Hausa.
To Abdullahi, masu sauraron dai na buƙatar samun tarihin fitaccen attajirin nan na Amurka, wato Jeffrey Epstein, wanda a baya-bayan nan bankaɗe-bankaɗe da dama a kansa suka tayar da ƙura tare da yamutsa hazo a wasu ƙasashe na duniya.
Lallai kuwa Jeffrey Epstein ya tada ƙura, Muhammad Tijani. To wai wane ne Jeffrey Epstein ɗin, Muhammad?
To Abdullahi, shi dai Jeffrey Epstein ya kasance fitaccen ɗan kasuwa ne kuma mai saka hannun jari a manyan kamfanoni da masana'antun duniya daga Amurka. An haife shi ne a shekarar 1953 a Brooklyn na jihar New York. Epstein ya yi suna a matsayinsa na mai hulɗa da manyan attajirai da 'yan siyasa a Amurka da nahiyar Turai. Yana kuma kan gaba na kasancewa mai ƙulla-ƙulla da dukiyar manyan attajirai na duniya. Ya mallaki ɗimbin dukiya da gidaje masu tsada irin na alfarma a wurare kamar New York, Florida, Paris da tsibirin Virgin Island da ake kira Little St. James, inda a can yake hulɗa da manyan 'yan siyasa, attajirai da mashahurai a duniya.
To Muhammad, Epstein ya fara aiki a matsayin malami kafin ya koma harkar kuɗi da zuba jari. Ya gina kyakkyawar alaƙa da fitattun mutane da dama a duniya. Lamarin da ya sa ya zama sananne a cikin manyan masu hannu da shuni da sarakai da kuma wasu masu fara ajiya ko'ina. Sai dai kuma sunan kura ya ɓaci tun tana 'yar ƙarama, domin kuwa an jima ana zargin Epstein a matsayin mai aikata laifuka waɗanda suke na fitar hankali.
To Abdullahi, a farkon shekara ta 2000 an fara zarginsa da laifukan lalata da kuma cin zarafin ƙananan yara bayan wani mummunan bankaɗe da aka yi wa kundinsa. Amma sai dai rumus maganar ta kasa zuwa ko'ina.
A shekarar 2008, fitaccen attajirin ya amsa laifi da wata yarjejeniya da masu gabatar da ƙara suka yi a jihar Florida a ƙasar Amurka, inda aka ɗaure shi a watanni 13 kacal a lokacin, amma sai dai kuma an sake shi daga baya, duk da yake sakin nasa ya janyo cece kuce. An sake kama Epstein bisa wasu laifuka da tuhume-tuhume waɗanda suka hada da safarar yara mata domin lalata da su a cikin watan Yulin shekarar 2019 a birnin New York, amma kuma ya sha ba tare da yanke masa wani hukunci mai tsauri ba.
To Abdullahi, mutuwa ta zo wa hamshakin attajirin ne a ranar 10 ga watan Agustan 2019 bayan da aka same shi a mace a cikin kurkukun Manhattan yayin da yake jiran shari'ar aikata laifukan da ake zarginsa da su, duk da yake rahotanni na hukuma sun bayyana cewa ya kashe kansa, to amma mutuwarsa ta haifar da cece-kuce da jita-jita a faɗin duniya. To amma abin mamaki Abdullahi, yaya aka yi aka bankaɗo ɗimbin takardun wannan mutumin ne kam har sama da miliyan 1